بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Tsangaya a Sabon Ƙarni. Kamar yadda muka sani, a cikin shiri na farko mun gabatar da yadda ya kamata tsangaya ta zama a yanzu da yadda take a baya da kuma nan gaba yadda ya kamata ta kasance. Muna gabatar da wannan shiri ne tare da Gwani Muktar Alhafizi, wanda a baya ya yi mana bayani akan dukkan yadda tsangaya take ko kuma yadda wannan shiri ya kamata ya kasance. A yanzu ya kamata mu kalli Alƙur'anin kacokan, saboda wannan shiri gabaki ɗaya ya dogara ne ga Alƙur'ani, ko kuma in ce ita tsangaya gaba ɗaya ana magana ne akan ta, to ana magana ne akan Alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda haka za mu koma wajen Gwani Muktar Alhafizi don ya mana bayani akan shi Alƙur'anin da yadda ya kamata a karanta shi da kuma yadda ya kamata a yi riko da shi. Gwani Muktar Alhafizi, barka da zuwa wannan shiri na Tsangaya a Sabon Ƙarni.
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To alhamdulillah, shi Alqur'ani kamar yadda kowa ya sani littafin Allah ne, wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai saukar da wani littafi mai girma mai daraja kamar Alqur'ani ba. Yana daga cikin hususiya ta Alqur'ani, duk abin da ya rabu da shi yana zama mai daraja. Misali, watan Ramadan shine a cikin watanni shine shugaban watanni. Me yasa? Saboda a cikinsa aka sauka da Alƙur'ani. Daren Lailatul Qadari shine shugaba a cikin darare. Me yasa ya zama shugaba? Saboda a daren ne aka sauka da Alƙur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadari. Sannan al'ummar manzon Allah su ne fiyayyu a cikin al'ummatai. Saboda me yasa? Saboda su ne al'ummar da aka sauka wa Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka sauka da Alƙur'ani shine mafifici a cikin annabawa da manzanni gaba ɗaya. Don haka za ka samu hatta a cikin ɗalibai, ɗaliban da suke koyan Alƙur'ani sun fifici sauran ɗaliban da ba Alƙur'ani suke koyarwa ba, ko da kuma karatun ilimi suke koya na addini. Haka kuma a cikin malamai, malaman Alƙur'ani sun fifici malaman da ba Alƙur'ani ba, ba na Alƙur'ani ba daraja da komai. Saboda hadisin manzon Allah, fal ya ummun nasa aqra'uhum li kitabillah. Manzon Allah sallama ya kasance duk shugabancin da zai yi, to yakan shugabantar da wanda ya fi karanta littafin Allah, ya fi sana Alƙur'ani, shine shugaba ko a ko mai manzon Allah yake. Hatta lokacin da ake yaƙi zamanin manzon Allah, in aka samu shahidai, to da aka ce wannan shahidin mahaddacin Alƙur'ani ne, wannan ba mahaddaci ba ne, to annabi yakan ce a sa mahaddacin Alƙur'ani a gaba. Wannan in ka duba za ka ga daraja ce da Allah ya ba wa Alƙur'ani. Sannan Alƙur'ani shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Jibrilu shine ya saukar da Alƙur'ani kan zuciyar manzon Allah, saboda manzon Allah zama daga cikin masu gargaɗi. Wanda akan wannan aya daga cikin malamai masu tafsiri akwai waɗanda suke tunanin cewa wai manzon Allah shine malamin Jibrilu ko Jibrilu ne malamin manzon Allah. Akwai Imam Zamakhshari, malamin tafsiri ne, ƙarƙashin tafsirin zai kuwatin inda za a shi makin maqa'in thamma amin, da Allah ke magana akan daraja ta Jibrilu, to sai tuntuban harshe yake nuna cewa kamar Jibrilu yana gaba da manzon Allah. Wanda amma alhamdulillah daga baya ya yi rubutu ya janye wannan magana, ya tuba, ya istighfari zuwa ga Allah, domin manzon Allah sallama shi ba a haɗa shi da kowa. Jibrilu ɗan aiki ne daga Allah zuwa ga manzon Allah. To kaga bayan da za a ce ɗan aiki ya kai girman wanda aka aiki zuwa gare shi, wannan ba zai yiwu ba. Ko a ma'aikatan gwamnati akwai wanda ake kira masinja, za a aiko shi daga wani babban ofis zuwa wani ofis ɗin. To kaga ba zai yiwu a ce wannan ɗan aikin ya fi wanda aka aiko zuwa gare shi ba. To ka kaddara irin haka. Saboda haka manzo Allah sallama gaba yake da duk halittar Allah. Fawqakallahu wal baraya wara'u. Allah ne kadai a saman manzon Allah.
Amma komai bayan manzon Allah ne. Sannan Alƙur'ani Allah ya ambace shi da sunaye da dama, wasu sunaye ma sun yi musharaka da shi. Misali, Allah shine An-Nur, Allahu nuru samawati wal ard. Sannan Alƙur'ani Allah ya kira shi da suna Nur. Sannan Allah ya kira manzon Allah da suna Nur. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya kira kansa Karim. Sannan ya kira Alƙur'ani Karim, innahu liqur'anin karim. Sunan Allah ne Al-Majid, sannan ya kira Alƙur'ani Al-Majid, bal huwa Qur'anun Majid. To haka akwai sunaye da yawa da Allah ya ba wa kansa kuma ya ba wa Alƙur'ani saboda darajarsa. Da wannan ne daga cikin malamai irin na zamani, malaman da za ka ga mafi yawanci su ba Allah suka fiye nufa a cikin al'amuransu ba. Ka san shi malami kullum abin da ake so shine ya zama yana nuna wa mutane girman Allah da girman manzon Allah da kuma girman Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin ya zai mutum ya tsaya akan hanya ta Alƙur'ani, akan hanyar manzon Allah. To sai zama akwai daga cikin malamai wanda su kuma suna nuna wa mutane girman su ne, ma'ana darajar kansu. To daga cikin irin waɗannan malamai akwai waɗanda suke yin wasu fatawa ko wasu maganganu don su ja hankalin mutane. Ba Allah suka nufa ba, a'a, za su faɗi wata magana ne saboda su ja hankalin mutane, saboda a san su, a ce su sun fi kowa ilimi. To a cikin irinsu na taɓa jin wani wanda yake magana cewa wai Alƙur'ani ya fi manzon Allah. To kaga wannan magana gaba ɗaya bai kamata ba, saboda abu ne wanda ba abu ne da za a tattauna ba. Kuma akwai nau'i na rashin hankali da nau'i na rashin fahimtar ilimi da kuma nau'i na arenawa almajirai hankali a kawo magana cewa Ƙur'ani ya fi manzon Allah. Kamar misali kai ne sai mutum ya kalle ka sai ce ai ka fi mahaifinka. Kaga akwai nau'i na yare na ka.
Haka ne.
Wani ya taɓa gaya wa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Ganin Shehu Ibrahim ya samu ɗaukaka, ya samu matsayi, an san shi a duniya, ya wallafa littattafai, ya yi kaza, ya kaza, kaza. Ka Shehu Ibrahim ai ka fi mahaifinka. Ka fi shi ɗaukaka, ka fi shi daraja, ka fi shi kaza. Shehu Ibrahim da yake mai hikima ne, sai ce haka ne. Sai ce to shi mahaifina ya yi ilimi kuma ya haifi 'ya'ya. A cikin 'ya'yansa akwai ni. Saboda haka ni ina daga cikin kayansa. Saka idan ina son ni ma in fi shi sai na kawo wani iri na a cikin nawa 'ya'yan. Ni yanzu nashi ne. Saka duk ko me na zama dai ni nashi ne. Saka ni ina nawa ɗan iri na. Babu.
To gwani, saboda ba mu da lokuta da yawa. A kusan Alƙur'ani an ce, Alƙur'ani ya ce babu wani abu da babu a cikinsa. Kuma tafsiri ne yake tabbatar da haka. Wannan tsangayoyi naku, kamar yadda ka faɗa a baya cewa tsangaya, baka ganin cewa ita tsangaya tana koyar da tafsiri ne? Baka ganin ba ta koyar da irin yadda za a san Alƙur'ani? Shi yasa ake barinta yanzu ana komawa kan makarantu na zamani wanda za a san Alƙur'anin kuma a san tafsiri.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Wannan yana daga cikin abin da ya sa muke kiran malaman tsangaya su zamanantar da tsangaya. Duk wanda ya san tsangaya ya sani in ka kasa tsangaya kashi 100, to kashi 95 karatun Ƙur'ani ake zalla a haddace shi, amma ba a maganan sanin tafsirinsa da sanin ma'anarsa da tajawidinsa da sauran abubuwan da ya ƙunsa ba a yi. Ni ɗan tsangaya ne, iyaye da kakanni na san wannan, kuma duk wanda ke saurare na shi ma ya san wannan. Amma ba a rasa 'yan tsiraru kaɗan wanda za ga ana karatun Alƙur'anin sannan kuma ana haɗawa da ilimin da za a fahimci Alƙur'anin. Kai akwai daga cikin malaman Alƙur'ani ma wanda idan suka ka ɗauki ko da ahalari ne ka tafi makaranta, za su kira ka su taimaka faɗa kana son ka haɗawa Alƙur'ani kishiya. Duk akwai wannan. Saboda haka daga cikin abin da muke so ya zama an gyara, ya zama idan aka san Alƙur'anin ya zama ana sanin ma'anarsa.
Duka dai a tsangayar.
Eh, a tsangaya. Misali ka san Alƙur'ani kamar yadda muke karantawa. Sannan ka san tajawidinsa, ma'ana yanda za ka karanta shi. Me tajawidi? Ya dai kullu zai harfin harfahu haqqahu. Kowane harfi ka faɗe shi a yanda yake. Saboda Alƙur'ani balarabe ne, kai kuma bahaushe ne. Da yawa wasu kalmomin muna faɗa su ne da Hausa. Misali yanzu kamar ƙafun. A Hausa in ka ce ƙul huwallahu ko ka ce ƙul a'udhu, Hausa kai. Shi ƙafin a ƙa'ida a Larabci sai ka ce ƙo ƙo, sai ka kumbura. Yana daga cikin harufa guda bakwai da ake kumbura su. Huruful istila. Saka to sai ka san yadda ake karanta shi da tajawidi. Sannan ka san tafsirinsa, ma'ana fassarar shi. Sannan akwai abin da kira ulumul Qur'an. Ya ya sauka? Zamanin manzon Allah ya ake karanta shi, ya ake kaza. Sannan ka san kuma me nasikh da mansukh. Akwai ayar da wata ayar ta shafe wata. Sannan ka san akwai madaniya, akwai makiya. To.
To duka wannan abubuwan da ya kamata a tsangayance a ce mun dawo ma muna yin su. Wannan zai sa ya zama ba za ka samu alaramma ya san Alƙur'ani amma kuma bai san yadda zai fassara Alƙur'ani ba. Wani ma sai ga bai san yadda zai tafiyar da rayuwar shi irin yadda ya kamata a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba.
In dai na fahimta gwani, gyaran nan yana kan ku, yana kan gwamnatin kenan.
Yana kan mu kuma yana kan gwamnati. Ita gwamnati ta kula, ta ba da kula da ya kamata, mu kuma mu tsaya mu gyara tsarin. Kamar yadda nake faɗa, ni na tattauna da alaramman da kanshi ya tsinci kansa a cikin wani hali, yana buƙatar tallafi babu, ‘'ya'yansa ƙanana ne, wanda da kanshi yake cewa wannan harkar da yake yi ba zai dai ɗora ‘'ya'yan shi a kai ba. Me yasa? Saboda bai samu tallafi daga waɗanda ya koyar ba, bai samu tallafi daga hukuma ba. Yana buƙatar wani ɗan abu da zai taimake shi a rayuwar shi, ba mai mishi. Wannan ban Allah haka har Allah ya masa rasuwa.
To ba damu. To gwani, saboda kasancewar ƙarancin lokaci, za mu bari sai mun dawo sai mu shiga cikin yadda za a yi gyaran gabaki ɗaya, da yadda tsangayar take a baya da kuma yadda ake so ta kasance a yanzu, da kuma irin yadda bayan gwamnatin ma ya kamata waɗanda suke mawadata ya kamata su shigo don a tallafa abubuwan. Masu kallo da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tsangaya a Sabon Ƙarni. Sai a tara a wani lokaci insha Allahu a ji irin yadda za mu zo muku da ci gaban wannan shiri. A madadin shi gwani Muktar Alhafizi da ya ba da gudunmawa wajen tsayawa wannan shiri, sai ni da na gabatar, Sidi Mustapha, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.